Rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai ku jira ya cikakkiyar ƙwaya ɗaya, la ilaha illallah. Sai baba ya kasa da muryar, sai samari sai su daga. Su kuma idan sun tashi ɗagawa, samarin nan kar su kure har da zai da riƙa cinye haruffa wajen ya riƙa lahani ko cinye haruffa a wajen zikiri. Sai su zo su tsakaita, su ba su yi laƙai-laƙai ba, kuma su ba su yi gudu-gudu ba, sai tsaya a tsakiya yanda shi baba zai iya bin su, ɗan koyo zai iya bin su. Haka ya kamata. Amma mutum ya zo wajen wazifa ya haka da bakinsa yadda na yi, har yana wani haka da ido, wai ya tafi, bayan ba inda ya je, yana cikin masallaci. Wallahi ba inda ya je, yana cikin masallaci. Kuma wallahi bai wazifa ba, wallahi bai wazifa ba. A ji wannan da kyau. Eh, duk wanda bai ai taharruki bil lisan, zikiri shine at-taharruk bil lisan wa shafatain wan nutuq. A samu nutuki, harshe ya buga da lebe. Aƙalla in ba za ka iya daga, ka riƙa jiyar da kanka. An gane? Haka su ma mata ba a ja kunnun mata a gida ba. In su mace ta zo ta wani ba fa haka ake sallah ba. An ce ta jiyar da kanta ne ita ma. An gane ko? Haka ta jiyar da kanta. Wannan shine zikiri, shine zikiri. In wannan shirin ne, sunan shi munazarar zuciya, shi kuma ba zikiri sunansa ba. Yasa na ce mutum bai wazifa ba, bai wazifa ba. Yake nan tambaya. Ya rabbi. Alaikum salam. Ya kulla da yau garin ba hadari, amma za a yi ruwan Allah. A riƙa halartar da'irar wazifa, wannan gaskiya ne. Alkawari ka ɗauka tsakaninka da Allah, duk ranar duniya za ka haɗu da ‘yan uwa a cikin jama'a ku yi jam'in wazifa, jam'in wazifa. Ku saboda haka wannan alkawarin a ƙoƙari a riƙa cika ta. Muna da wata daraja, manzala ya gaya wa Shehu Tijjani, asahabuka asahabi, sahabbanka sahabbaina ne ko? Da mene sahabi ya fi wanda ba shi ba? Don Allah, da menene sahabi ya fi wanda ba shi ba? Ga sai Imam Malik ya yi zamani da sahabbai amma bai gansu ba, ba a kiran shi sahabi. Ga Uwaisul Karni ya zamani da manzan Allah, bai ga manzan Allah ba, amma ba a kiran shi sahabi, tare da musulmi ne. Manzan Allah na numfashi a duniya, shi ma yana yi, amma ba a kiran shi sahabi. Ga annabi ma ya ce, ya atikum Uwaisu bin Amir fa inna lahu walida wa huwa laha barru. Manzala ke ba da labarin sa yana Yaman, ba su haɗu ba, amma bai sa a rubuta cikin sahabbai ba. Me yasa? Ganin annabi kawai da bai ba. Kakka daɗa, kakka raga. Shi bai ga annabi ba, shi ke nan bambancin shi da sahabi. Shi ta jawo duk ibadar shi ba zai kai na Abubakar ba, duk ibadar shi ba zai kai na Umaru ba, duk ibadar shi bai kai na Usmanu da Ali ba. Haka nan shi yana ƙasa da darajar sahabbai. Shi yasa shi kuma ake kira shugaban tabi'ai. Shi shugaban tabi'ai dan iris ya rage ya zama sahabi. Me ya raba shi ya zama sahabi? Ganin annabi. Sai Shehu Tijjani mu kuma sai ya ce wa Batijjani, ya ce Shehu Tijjani, a sahabuka a sahabi, sahabbanka na mai da su sahabbai na. Kun san ta ina ne kuwa? Wallahi wallahi wazifan nan ne ke baka wannan darajar. Saboda duk in mun zo wazifa muna yin jawhara. Duk in mun yi jauhara na bakwai, annabi na zuwa wajen. Ko baka gan shi ba, shi ya gagga, za a rubuta maka wannan darajar. Shi yasa duk wanda bai zuwa wazifa, ku lura, shi sai ya lalace. Yana riƙe da ɗariƙar Shehu Tijjani, bai shiga da'irar wazifa, zai ga lamarinsa na ta lalacewa, ya rasa yadda aka yi. Kuma duk mai zuwa wazifa, da'irar wazifan nan, yana kula da adabinta, sai kaga lamarinsa na ci gaba, yana yin haske. Ko baya wani ijtihadi cikin dare, sai Allah ya sa ba zai wahala a rayuwarsa ba. Wallahi sai ya fi ƙarfin ci, sai ya fi ƙarfin sha, sai ya fi ƙarfin sutura da abin da zai muri na rayuwarsa, matuƙar ya riƙe wannan sharuɗa. Ina ga kamar amfanin karatun nan namu da muke kenan, mu ɗauko littafin ɗariƙa muna karanta. To sai a riƙa mai da hankali ana jin wayannan abubuwan. In an riƙe su, wilaya ba wani abu ake baka a gefe ko wani ismi ka ja ka zama wali. A aiki za ka yi, aiki za ka yi, Allah ya mai da kai nashi. To wannan shine aikin algazi. Na'am, ba ta cikin wazifa, addu'o'i ne. Eh to, idan da wazifan akwai gabanta. Lokacin da aka yi inna la malaikatu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.